Haka kafiran Makka, Allah ya ce ka tuna lokacin da shedan ya ƙayatar musu da munanan ayyukansu. Wa qala, ya ce la ghaliba lakum al-yawma minan nasi wa inni jarul lakum. Yace ku kwantar da hankalinku, in duniya da su haɗu a kanku ba da su yi galaba a kanku ba. Wa inni jarul lakum, ina tare da ku. To su kuma sun san shi, sun san matsayinsa, ba su san ashe photocopy ba ne. La galiba lakum al-yawma minan nas, yau a cikin mutane ba wadda zai yi galaba a kanku, yaƙi kawai da ai. Wa inni jarul lakum, kuma ina tare da ku. Kaga ko kai ne kaga wani rikakken mai mulki ko mai dukiya ya shigar ma faɗa, ai da ka samu ƙarfin gwiwa. To haka ya ɗebe su aka yi Badar da su. Falamma tara a tilfiyatan, lokacin da waɗannan ɓangarori biyu aka yi karon batta, ga annabi da sahabbai sun fito, domin shawara annabi da sahabbai, domin ba yaƙi ya fito yi ba. Ya ce to ga yaƙi ya kama, suka ce ai kawai. Su 300 ne, bai wuce da 10 ko 13 ba, su kuma 1000. Makaman da ke hannunsu ba su wuce guda 19 ba. Wani har aka gama yaƙin Badar da naushi ya gama yaƙin. Suka ce kawai ayi, ayi, suka ce ayi. Shi yasa duk wanda ya je Badar, ana gama yaƙin Badar din, Allah ya ce musu i'malu ma shi'tum. Allah ya ce an riga an sa muku hannu, ku je ku yi duk abin da kuka ga dama, ku 'yan aljanna ne. Falamma tara'atil fi'atan, lokacin da waɗannan ɓangarori biyu suka fuskanci juna, ga kafirai ga muminai, na kasa ala aqibai, shedan sai ya zuge, sai ya sa riba, sai ya fice. Wakali ya ce inni bari'un minkum, ba ni ba ku, inni ara ma la tarau, ya ce ina ganin abin da ba ku gani. Shi ai ya zauna da su mala'ika Jibril. Ka san saukan farko mala'iku 500 aka sauke a yaƙin karon farko. To shi ai ya san su. Inni ara ma la tarawun, ya ce ina ganin abun da ba kwa gani. Inni akafullah, ya ce ina tsoron Allah. Ba ya kai su filin daga ba. To wannan zayyana musu abun da yayi, zayyana musu abin da yayi. Saboda ka wataran kana zaune haka zai ta saka maka abubuwa, ta saka maka abubuwa. Ka nemi tsarin Allah, ka nemi tsarin Allah, ka yi ƙoƙarin tuɓuwa daga cikin wannan tunani. To Allah ya ce wa adan wa samuda, adawa da samudawa, wa kad tabayyana lakum min masakinihim, ya bayyana muku sassan gidajensu. Wa zayyana lahum shaytanu a'malahum, shaytan ne ya ƙayatar musu suma da ayyukansu. Ai kuna ji ko? Allah ya ce fasaddahum anis sabili, ya kange su daga tafarkin Allah, wa kanu mustabsirin, amma sun kasance masu basira da za su iya fahimtar gaskiya. To sai Allah ya ce
وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
su Fir'auna ke.
فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allahu akbar. Allah gani. Allah ya ce wa ƙaruna, ba an gama da adawa da samudawa ba? Allah ya ce to da ƙaruna wa fir'auna da fir'auna wa hamana da hamana. Haka suke zuwa a ƙur'ani wannan tim ɗin.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين.
Ila fir'auna wa Hamana wa Qaruna.
إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب.
To haka Annabi Musa kuma ya tabbugawa da su. Kowace alƙarya haka akwai waɗannan miyagun. Duk wannan harkan ƙwaya da wiwi da ake da sauransu, kana jin waɗanda suke sayarwa a gidajen wiwin su ne masu kawo wiwi? Ba su ba ne. Akwai wadda dilan ne wallahi ya fi ƙarfin kamuwa. Waɗannan yara dai kawai ana ba su su ɗan sa aljihu ne, in mai sai ya zo su miƙa mishi. Shi wannan yaƙi sai ya shigo da wiwi cikin kwantena? Shegun suna can a gefe. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Baka jin custom sai a zo a yi launching a ce ƙwaya an kama tramol na miliyan 100 kaza, an kama wiwi gram kaza da kaza da kaza da kaza. Waɗannan masu gidajen wiwin anguwannin su sun isa su shigo da wannan? Wallahi ba su isa ba. Ba su isa ba. Ƙaruna ƙazazumin mai kuɗi ne. Yana daga cikin mutanen da gwamnatin Fir'auna ta tafi da su. Kasan dama kowace gwamnati tana da irin waɗannan. Su suna gefe, masu kuɗi ne, su suke pumping abubuwa ta gefe. In da a saci kuɗin al'umma da su da a haɗa kai a shirya dil ɗin a fidda kuɗin jama'a. Tun da su dama an san 'yan kasuwa ne, kaga ai salum alum. Haka ne ko ba haka ba? Eh, Ƙaruna kenan. Kai, bari mu yi labarin Ƙaruna. Shi Ƙaruna ɗan uwan Annabi Musa ne. Ɗan uwan Annabi Musa ne. Duk abin da ake yi tare da shi ake yi. Da ya yi kuɗi don yana tare da Fir'auna da gwamnatinsa. Da ya yi kuɗi, ya yi ƙarfi, sai ya fara taka masu addini, ya fara walakanta Annabi Musa. Sai ya fara jifan Annabi Musa da sharrance-sharrance. Jama'a mun fahimta? Allah a Qur'ani ya ce inna Qaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim.
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين.
Wabtagi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirah.
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
Allah ya ce inna Qaruna kana min qaumi Musa. Allah ya ce kun ga Qaruna yana cikin tawagar jama'ar Annabi Musa. Fa baga alaihim, yana kuɗi sai ya fara taka mutane. Sai ya fara walakanta mutane. Domin dama mutum halinsa na fitowa ne in ya samu kuɗi. Innal insana la yatgha, Allah ya ce an ra'a hustagana. Kai ma baka san halinka ba sai kai kuɗi.